Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ƙauna Ce Sila. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Ƙauna Ce Sila babi na 40. Tafiya take cikin sanyin jiki ta zauna akan kujera, hawaye masu ɗumi suka nemi kubce mata. Gyara zama ta yi ta miƙe ta kwanta cike da matsanancin fargaba da tsoro. Rintsa idanunta ta yi kamar mai shirin yin barci. Haka ta yi ta zaman jiran dawowarsa, amma shiru. Bata jima da kwanciya ba bacci ya ɗauke ta. Barcinta take hankali kwance. Minti 30 bayan fitarsa ya dawo ya tsaya a kanta yana ƙware mata kallo. Yana jin wani irin son tana ratsa ko ina na jikinsa. Kusa da ita ya je ya duka ya kamo hannunta cikin nashi yana murzawa. Matso ta yi sosai ya kai mata fix a saman goshinta. Sannan ya ɗan zauna a hannun kujerar, cikin barci take jin ƙamshinsa. A hankali take buɗe idanunta, ido cikin ido suke kallon juna. Idanun shi ya lumshe sannan ya buɗe space a kanta. Miƙewa ta idan ba ta son kusancin su tare, don duk lokacin da za su kasance tare sai ta ji wani sauyi na daban a tare da ita. Wani yar ta ji gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, ta kasa amsa masa. Me yasa baki jin magana? Cikin sanyin murya ta ce, to ni me na yi maka kuma? Ba na ce karki kula su Maryam ba, wato ni ban isa na miki magana ba. Ya ciji gefen kunnenta. Sakin ƙara mara sauti ta yi sannan ta ce, ai ita ce ta so mazagi na. Shine ke kuma kika biye mata bayan sa'ar ba sa'ar ki bace ba, ai ita ma bata kama girmanta ba. Shiru yayi yana kallon lips ɗinta da suke matuƙar birge shi. Bana son ki sake kula su. Ta yi banza da shi, hannunta ya matse sannan ya miƙar da ita ya kama hannunta har wajen mota suka ɗau hanyar zuwa gida. Yana fakin bata tsaya jiransa ba ta wuce ɗakinta. Bayan ta yi sallah ta haɗa ruwan ti ta sha ta haye gado. Ta kwanta ta rintsa idanunta har kusan ƙarfe 2 na dare, amma ta kasa bacci, ta rasa me ke damun Khalid. Wani lokacin ta ga kamar ya sauko, wani sa'in kuma ta ga ya ɗaure mata. Ta yi zurfi cikin tunani, yanzu haka rayuwarta za ta ci gaba da ta gayyara. Ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta. Kaɗan kaɗan take jin saukar hawayenta, daga ƙarshe ta fashe da matsanancin kuka mai cin. Ɓangaren Nafisa kuwa ta yi ƙiba abinta, ta yi bulbul da ita, fatar jikinta ta goge ta yi luwai-luwai sai sheƙi suke yi. Cikin yanga da siririyar muryarta mai sanyi ta ce, sannu Dr. Rashid. Ya jawo ta jikinsa ya tsotsi leɓanta ya ce, Dr. Rashid ya fita a bakin nan. Sunan da mutane suke kira na da shi kenan, ina son na samu suna na musamman daga wannan bakin naki. Ya kai bakinsa cikin nata, sweet ne a bakinka mai ƙamshi, lemun tsami, tana ɗan jujjuya harshenta cikin nasa. Shi ma sake cafko harshen yayi tare suka shanye sweet ɗin. Nafisa sai ji ta yi alawar ta ƙare, ta kuwa saka kukan shagwaba da kissa. Ni ka shanye min alawata. Dariya ya shiga yi mata, tana matuƙar birge shi idan tana wasa a jikin shi. Yanzu haka ta yi daidai a jikin shi tana zuba mishi shagwaba. Cikin wasa ya ce, ni ba alawar ki na sha ba, ke kika sha a barki. Test ɗin yau ɗina kin ce ya fi zuma zaƙi ai. Abin ba na faɗa ba ne, bari na je na kawo miki wata. Ta ce, ina hutawa shine zaka tashe ni? Sai wani lamshe idanu take yi. To tashi mu je na duba bebi na. Kan shi ya ƙara akan cikinta. Hira zami ya ce, yauwa bebi. Ya ce, a gaishe ki. Nafisa ta yi dariya. Rashid da bebinsa da ke ciki cewa yayi ai ita ce ba ta jin maganar shi, shi ko kullum sai sun gaisa. Yin sauri yake yi don ya bar ofis saboda ya yi wa gimbiyar tashi alƙawarin fita su ga gari. Domin Nafisa a rayuwarta tana son yawon shaƙatawa, a cewar ta wai buɗe idanu ne. Ko da ya dawo ya same ta a falo, al'adar su ce idan ya dawo sai ta taso sun runguma juna. Ta karɓi jakar hannun shi, shi kuma ya makale ta. Yana da al'ada kamar ta bature, sai ya ce mata I love you ɗin nan ko da ko a gaban waye. Yau ma kamar kullum ta taso a hankali saboda nauyin da ta yi, domin kuwa sun sa ran watan da za su shiga shine na haihuwarta. Dakatar da ita yi tare da saurin karasowa ya sumbaci wuyanta ya gaida bebin dakta. Amma kin san na hana ki tashi irin haka saboda bana so ki wahalar min da bebin mu. Inna ta yi dariya tare da cewa waɗannan mutane masu ido a tsaka, zan ga ranar haihuwar nan, sai dai kuma ita haihuwa bata san ma matar likita ba. A nan wannan raki za a haihu. Nafisa cikin shagwaba kamar ta yi kuka ta ce, Dakta kaga inna ko tana ce mini wai da zafi. Dakta da gaske ne wai zan sha wuya? Yi ƙasa da murya kamar za su haɗa fuska don kusanci ya ce, kada ki damu bebin dakta, da sanin Allah kuma zan taya ki, ki bar inna kawai, sanda za ki haihu bata sani ba. Inna ta yi dariya har da su guda.
Maganar ciki ba magana ba ce, a fito fili a gaya mini, tsoro ya hana. Nafisa ta ce, "Dakta, kaga inna ko?" Ya ce, "Oh inna, please, you know ba ta son hayaniya." Ya dubi Nafisa ya ci gaba da cewa, "Ki bar ta, ba zan ba ta abin da na siya miki ba. Zo mu je na yi miki hira mai daɗi, zan baki labarin abin da ya faru ofis yau. Kina son ki ji?" Kaɗa kanta ya miƙar da ita suka bar wajen manne da juna. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.